KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
يوصيكم الله في أولادكم، للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
To, kamar da ina karanta maganar gado, an fara da lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna wa lin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw ƙasar. Ko jiya mun karanta wannan, kowa yana da kaso da Allah tabaraka wa ta'ala ce nasibun mafruda, kaso wanda ya farlanta. To yau kuma sai Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah ya nemi ku wasiya dangane da 'ya'yanku. Aka ce aulad, aka rinja da ɓangaren maza. Alwaladu, idan Balarabe ya ce maka alwaladu, yana nufin azzakar wal unsa. Mace ana ce mata alwaladu, namiji ana ce mai alwaladu a bisa tsari na yaren Larabci. Don gashi nan Allah ya yusikum Allahu fi auladikum, Allah ne muku wasiya a ƴaƴanku, sai haɗe maza da mace, aulad, waladun, waladani, auladun, ko bintun, bintani, banatun. To kaga ba ce fi banatikum ba, sai aka rinja da ɓangaren maza. Ko shine yusikum Allahu fi auladikum, Allah ya muku wasiya dangane da ƴaƴanku. Ga yadda za a raba gado idan kun mutu: lizzakari mislu hazzil unthayayn. Shi namiji yana da kwatankwacin kason mace biyu, namiji guda za a bashi kason mace biyu. Kuma Allah ce fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn, in suka kasance mata ne aka bari ko matan suka wuce mata guda biyu, falahunna thulutha ma taraka, suna da kashi 2 bisa ukun abin da uba ya bari. Su ɗaya na ya haifa ‘yan mata kuma sun wuce guda biyu, sai a ba su 2 over 3 na dukiyar, kashi 2 bisa ukun dukiya shi an nasu. An gane? To Allah ce wa in kanat wahidatan, in ko yarinyar mace ta aka batta kuma ita kaɗaita, ko ita kaɗaita, falahan nisfu, ita ko tana da rabin dukiya. A raba dukiya biyu a bata, ba ta rabin dukiya. Wali abawaihi, idan yana da iyaye kuma sai ce ne likulli wahidin minhum sudusu mimma taraka, kowane yana da kashi 1 bisa shidda daga cikin abin da shi mamaci ya bari, in kana lahu waladun, amma da sharaɗin yana da ɗa. Duka wannan a dunkule Allah ya kawo su, malamai za su rarraba kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da suna ta rarraba su. A to an ce uwa da babanka da babarka suna da sulusi, to mu ke ga kuma gudata 1 bisa 6 za a ba su raba su biyu, ko za a yi kowa sai ai akwai mathematics da ake yi a abin da sai a rarraba, a buga shi ya zama ya ɗauki sulusi, uba yana da kashi 1 bisa 6, uwa tana da kashi 1 bisa 6 kuma na dukiyar. Za mu zo bayani insha Allah gwargwadon fahimta. In yana da 'ya'ya kenan. Fa in lam yakun lahu walad, in ko ba shi da ɗiya, babu ɗa, to a wa warisahu abawahu, sai iyayen su gade shi, fali ummihi thuluthu, uwa sai ta ɗauki 1 bisa 3 kenan. Daddy ko ya kwashi ne dan ita an ce ta ɗauka saura. Sai mu koma ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a abin nan ga kowane mai gado za a ba shi gadon shi, abin da ya saura fali aula zakarin rajul, sai wanda ya fi cancanta, fi kusa ga mutum namiji, shi kuma sai ya ta'asibi, sai ya kwashe saura. In ta kwashi kashi ɗaya a kasa dukiya uku a ba ta, shi ko ya kwashe saura duka. Allah ya sa mu dace. Ya yi ta gado, ya yi ta. To saboda alama shi ta kaci ne. Allah ya sauke. Na'am. A fa in kana lahu ikhwatu, in ko mutum yana da ƴan uwa maza, fa li ummihi sulusu, ga ƴan uwa ne ga uwa tai, to uwa tai tana da sulusi, ma'ana kashi 1 bisa 6n dukiya. Min ba'd wasiyatin, bayan wasiyar da ya kun ji wasiya ta shigo, min ba'd wasiyatin, bayan wasiya, yusi biha, wadda yake yin wasiya da ita, aure ko kuma bashi, ta akwai bashi sai a cire. Allah ce aba'ukum wa abna'ukum, uwayenku da 'ya'yanku, la tadruna, ba ku sani ba, ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, yayi kusanci na amfani gare ku. Wannan dai faridatan min Allah, wannan kaso ne daga Allah, Allah ya raba ga kowa. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani ne dangane da ayyukan bayi, ko mai hikima ne wajen yin rabo. Shi ya san abin da ya dace wa bayansa, rabon da ya kamata yi to yayi, kuma shi ne adda hikima, wato shi ka aje abu daidai yadda ya dace. To kuma gashi nan ya aje. To kayan mu ci gaba, bari mu bi a tafasir ko kuma tafsirin da malamai suka yi. Wasu malamai sun yi bayani. A yake cewa Imam al-Baghawi kenan, yace al-aya, wannan aya, i'lam anna al-warisa, anna al-warasa ko kuma anna al-wirasa kanat fil jahiliyyati bil-dhukurati wal quwwati. Shi gado a lokacin jahiliya kayan zuwan musulunci ana yin shi ne da ne da ƙarfi da kuma ne da zaman ka namiji. Ma'ana ana ba da gado ga maza kuma masu yaƙi. In ba namiji kake ba, mace ba a bata gado. In ba kai lokacin da kake yaƙi ba, ƙaramin yaro ba a ba shi gado. Shi kenan yake cewa ne fakanu yurithuna ar-rijala duna nisa was-subyan, sun kasance suna ba da gado ga mata banda yara da suna ba da gado ga maza banda yara, banda mata da yara. فأبطل الله ذلك بقوله للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. Sai Allah ya ɓata wannan rabon gado nasu da wacce a da makaranta cewa lil rijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabuna wa lil nisa'i nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasara. Allah ya ɓata wannan abu, yace komai kankanta maza suna da, mata suna da, ba sai mai ƙarfi ba, ba sai maza ba. Saboda haka Allah ya ɓata wannan. Sai ce a الآية وكانت أيضا في الجاهلية وابتداء الإسلام. فرقا جاهلية أتو cikin jahiliya kuma farkon musulunci, musulunci ya zo, an gane. To kuma ana ba da gado da ne bil muhalafa, idan akwai aminta tsakaninku, ma'ana a Gobirawa da Zabarmawa sun ɗaura yarjejeniya, sun ƙulla yarjejeniya ta taimakon juna tsakaninsu. Saboda haka in da zabar mai ya zan babu, la qaddara Allah, to ni bagobiri zai ci gado, bagobiri zai ci gado. Inda za mu ce yayi rana bagobiri aka ba gado, kai wasa tsakanin su ko. Saboda haka ana ba da wannan gado. Sai ce wannan yana faruwa ne da yake Allah ya ce wallazina aqadat aymanukum Fa'atuhum nasibahum, wanda suka wato kulla yarjejeniya ta aminta tsakaninku, to ku ba su kasansu. Ko da wannan sun masarat wirasa, sannan kuma gado ya zama bil hijrati, da hijira. Ko qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yake cewa wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay hatta yuhajiru. An gane? In ka koma can ƙarshen suratul a'rafi, Allah ya magana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kulla dangantaka tsakanin almuhajiruna wal ansar. In mutum ya hijira, sai a ɗauke a ce wani, eh, na baka wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wani ta wajen wani, ko kamar da aka ce Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Ubada ko bin Mu'az ne, an haɗa su yan uwantaka. Sai ka tafi, sai ka raba gida, ka raba gona, ka raba kaza, ka in kan mutu sai ya gade ka, in ya mutu sai ka gade shi. Kaga babu dangin iya, babu na baba. Amma an yi wannan ne domin a ƙarfafa addinin musulunci. Addinin musulunci na farko. To da addini ya yi ƙarfi kuma, shi kenan, sai Allah ta'ala yake cewa, sai mala ya ce fa nusikha zalika kulluhu, sai aka soke wannan gaba ɗan shi, wa saral wirasatu bi ahadil umuri as-salasati, sai gado ya koma da ɗayan abubuwa guda uku. Ana gado ta hanyar abubuwa guda uku. In ba ɗayan waɗanda ba, da za ka ci gadon mutum. A saurara da kyau, waɗanda abubuwa guda uku. Sai ce bin nasabi, ta hanyar nasaba, kai ka haife ko shi ya haife ka, dangantaka ta jini. Awul nikah, ka aure ta ko ta aure ka. Awul wilada, a awul wala, ko kuma wato wala shine mutum ya yanta bawa. Duk wanda ka yanta shi, to kana da wala'i, kana da dama a kan shi. An gane? Asbabul miras wara salasa, kullu yufidu rabbahu al-wirasa, wa huwa nikahu, ko wa huwa nikahu, su uku na dai. Asbabul miras wara salasa, kullu yufidu rabbahu al-wirasa, wa huwa nikahu wa wala'u wa nasab. Mumtaz, guda uku na. Dalilan gado tsakanin bayan Allah guda uku ne. Akwai aure, da ka aure mace duk ko mace ta aure ka, duk gado ya tabbata tsakanin shi. Sai za ku yi an yi ɗaura aure su ce Allah su sa su gadi juna. Ko to bayan gado wa nasab, akwai nasaba, shine haihuwa, ko bayan aure haihuwa. Sannan akwai wala'i. Wala'i, abin da ake ce wala'i, kana da bawa ka yanta shi, duk inda zai je ya dawo, ko ni zai, kamar yadda suke Saudiya, in mutum yasa aka baka iqama cikin kulawarsa, kana ƙarƙashin kulawarsa, ko gida ko mota ko ciniki mai zaɓi za ka yi, sai da amincewarsa. To shine idan mun koma cikin hadisi, mu koma hadisin wannan Barira, ko Barira ta ce da na Aisha, amma mutane na sun ɗora min wansa, in kawo kuɗi su abin ganga, su ba ni fansar na, su ‘yanta ni in tashi daga baiwa. Ta ce ki faɗa musu, in sun yarda ni adda wala'i, zan cake miki kuɗin ki in ba ki kai musu. Ta koma wajen su, ta ce to ga abin da na Aisha ta ce, sai dai kun yarda ya zama ita adda wala'i, mai wala'i zai ci gado idan wannan baya mutu. An gane? So sai ta ce, suka ce ba su yarda ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan tattaunawa, ya ce ina na ta ce, ya ce mata ya haka? Ta ce ai kaji kaji ya Rasulullah, amma sun ce ba su yarda ba. Sai ce yanta ta, yanta ta, ai innamal wala'u liman ataka, ko ai wala'i yana ga wanda ya yanta, ko sun so ko ban so ba, ki adda wala'i, yanta, Allah ya riga ba ki wala'i. To shine wala'i, ka yanta mutum yana bawa, ka cike kuɗi ka biya, ka ce ka yanta shi, to kai adda, kai aggarantar shi na asali. Allah ya samu dace. To waɗanda su ne ake cin gado da su. Na'am, bayan mun ji dalilai na gado, sai ke cewa Allah tabaraka wa Allah yake cewa wal ma'anar nikah anna ahada zawjaini yarisu. Yawa, ana magana akan nikahi, ɗaya na zawjaini yana gado, ma'ana kowa na gadon wani. Idza mata mayyitun wa lahu malun fa yabda'u bi tajhizihi. To idan mutum ya mutu Zama yana da dukiya, to za a fara da haɗa shi. An gane? Duk abin da za a haɗa shi na likkafaninsa, na itace kwalli da tukanen da za a ruhe shi, na abin da za a tona ramin shi, na komai. Idan jinga ma ake, wani wurin jinga ake yi, to in jinga za a yi, cikin dukiyar shi za a ɗibi wannan jinga sai a je a biya. In aka biya, kaga an gama haɗa shi, an binne shi ko? To sannan ne summa qada'u duyunihi, sannan a biya bashinsa. Sannan ce to jama'a, yanzu an kai shi an binne an dawo, sai a ware da maganar bashi ko? Ce to jama'a, wanda duk an ka san yana bi ne, duk wanda sai yana bi bashi ya zo ya bayani don a biya shi bashi ne. Allah ya tsare mu da bashi. Allah kakka bari mu mutu a zo tambayar iyalin mu bashin da ake bin mu. Allah ka biya mana ba su suka mu kafin mutuwa. Na'am, sai ce a shikenan. Sannan ne summa bi infazi wasiya wasayahu, sannan kuma a komo a aiwatar da wasiyarsa. Saboda me ba a fara aiwatar? Wasu malamai sun ce wasiya za a sa wasiya, amma ina aka taɓa ganin wasiya wanda bai da ko sisi? Bashi ya ce kuɗin ka, wace wasiya za yi? Sai aka to ga masu biyar bashi, wanga na biyar bashin miliyan 2, wanga na biya, wani kuma ya ce an yi wasiya ta miliyan 1. To bashin miliyan 2 za a biya ko wasiya ka kai? Ha, bashi za a biya ko? A to abin da za su masu cin bashin za in ma babu komai ƙarshe bashi za a raba musu ko? Yanzu sai a raba musu, ce to wani babin mu ana bi bashin naira miliyan 2. To a ƙa'ida in ya ban miliyan 2 ɗin mu a gangane mu huɗu na ɗan mata guda biyu ne ko mu biyu, a mu uku na, ni namiji da ƴan mata biyu. To amma bashin miliyan 2 sun raba kansu. Ya akwai kuɗi ƙasa miliyan 2 aka muna miliyan ɗauki miliyan guda su ɗauki 500,000 ko? To yanzu sai zama kari ofa ake can kawai, sai Allah ya kaddara Allah, sai aka zo aka iske bashin miliyan 2. A to kada ka ɗaukar miliyan 1, yanzu ne miliyan 1 za ka biya bashi. Ku ɗan mata da ka ɗauka 500,000 ku sa aljihun ku, yanzu za ku je ku neman 500,000 a haɗa a biya bashi. Haka ake yi. To kaga kenan ba a fara biyan wasiya, abinda aka fara yi sai a biya bashi, sannan a cira ta zuwa ga ne, zuwa ga wasiyar da ya yi. An ka cira ta, an ka je an ka biya wasiya, shi kenan kuma sannan sai a cira ta, abin da ya saura sai a kasa tsakanin magada. Sun warasa, sannan su masu gado ala salasta a kasami. A masu gadon ma ku ji da kyau, sun kasu kashi uku. Minhum man yarisu bil fardi, daga ciki akwai wanda yake gado da farilla. Abinda aka gado da farilla, Allah ya riga ya yanka na cikin Qur'ani ya bashi abi ne, bai da wani, bai da wata wata, a Qur'ani za a bashi. Allah ya yi bayani cewa za a bashi. To su uku na, sai ce ne sun kasu kashi uku, ma'ana kashi uku na wanda yake gado da gado. Ya minhum man yarisu bi ta'asibi, akwai kuma mai gado da ta'asibi. Ta'asibi shine wato a ya zama asibci zai yi, shi ɗan uwa namiji kuma na kusa. To yanzu da wannan zai gado, ɗan uwa namiji kuma na kusa. Wa minhum man yarisu bihima jami'an, da ciki akwai kuma mai gado da dukkanin waɗanga abubuwa gaba ɗaya, ya yi gado da farilla, ya yi gado da ta'asibi, ko sannan ya gado da ne wannan aure ne ko ya ce bil fardi da kuma ta'asibi da kuma a gaba ɗaya za mu ji su. Kamar yarisu bil nikah, duk wanda zai gado da aure shi kuma la yarisu illa bil fardi. To amma duk wanda zai gado ta hanyar aure shi bai gado ta asibi, farilla aka bashi, abinda Allah ya yanka bai sai ya yi gaba. Sai ya ce wa man yaris bil wala'i, yawa to wala, wanda ka gado da wala'i shi kuma la yarisu illa bit ta'sibi, bai gado sai ta hanyar ta'sibi, asibci. An gane? Amma man yarisu bil qarabati, amma mai gado da kusanci, jini kenan, nasaba, fa minhum man yarisu bil fardi, daga ciki akwai mai gado da farilla, kal banati wal akhawati wal ummahati wal jaddati aw aulad ko wa auladul ummi. Daga ciki masu gado da wannan araba akwai mai gado da farilla kamar ‘ya'ya mata da ‘yan uwa maza ko akhwat Ko a abin ga ƴan uwa mata, da ummahat, da mata, ma'ana iyaye mata, wal jaddat, da kakanni. An gane? Yace wa auladul ummi, da ƴan uwanka, amma wanda kuka haɗa uwa kawai. An gane? Wanda kuka haɗa uwa kawai. Wa minhum man yarisu bit ta'sibi kal banina, akwai masu gado da ta'sibi, shine kusanci na ne cewa su maza ne, kalbanina, kamar ƴaƴa, wal ikhwa, da ƴan uwa, wa banil ikhwati, da ɗiyan ƴan uwa maza, wal a'mam, da baffanni. An gane? A wa bainahum, an gane, da tsakanin su kuma su. Wa minhum man yarisu bihima, akwai mai gado da tasibi da kuma qaraba. Sai ce ne man yarisu bihima kal abdi, kamar uba, yarisu bi ta'sibi, yana gado da ta'sibi da asibci, idza lam yakul lil mayyiti waladun, in mamaci bai da ɗa. Fa in kana lil mayyiti Ibnu, in mamaci na da ɗa, yarisu al abdu bil fardi as-sudusu. In akwai ɗa shi kenan sai ya dawo, ce to dawo can abin da Allah ba karɓa. Yanzu magana a rage wani abu ka zo ka ce a baka kuma babu dalili. Ala kulli hali akwai maganganu da yawa da yake lokaci da tafiya. A wannan dai su ne kuma masu gado dai tsakanin maza da mata nau'i 17 na masu gado, nau'i ma'ana mutane 17 ne, su wuce nan ba. Ka ce to mutum 17, ai wani ya da ɗiya 30, ba shi aka nuni ba. Ɓangaren kaza da kaza da kaza. Mu ɗauka maza, ko maza masu gado Allah ce 10 ne, a malamai suka ce 10 ne. Walwari su da min rijali ashara, ko masu gado daga cikin maza 10 ne. Walwarisatu min nisa'i sab'un lam yutahunsa ghayrahunna. Menene cikon kalma? Abin da ya karanta su fara mantawa. Imam mai rahabiya ya kawo, ko an kawo su da waƙi, an waƙe shi gado. To ala kulli halin, a wajen mafi warasatu 17, a gangami dunkule masu gado 17 ne. Minar rijali a ashara, minar rijali 17, guda 17 ne. Ashara minar rijali, sab'un minan nisa'i. Fa minar rijali, mu fara kirgawa. To mun dawo daga maza, sai aka ce akwai al-ibnu ɗaya, akwai ibnul ibni biyu, wa in asfala, ko da sun yi ƙasa. Tsaya da nan, ɗanka na gadon ka, sai zan ba ka da ɗa, amma akwai jikan ka, ɗan ɗa shi yake magana. Ɗa in babu shi, ɗan ɗa in babu shi, kama kunne ko kaga ɗa, jika, kama kunne, tattaɓa kunne in sun yi ƙasa. Amma duk akwai kuma wata ƙa'ida ko a man yaris biwasita hajabatu tilka alwasita, kullu man yaris biwasita hajabatu tilka alwasita. Duk mai gado ta hanyar wani, to in akwai wannan raye ta wannan wasita, inda kina tsaye, to kai sai ka koma ko a sai zama kana da ɗa, kana da jika, sai ka zan babu. Allah ya ƙara mana tsawon kwana da lafiya. To bayan bari buga misali da ni yanzu ina da ɗa, ina da kuma jika, ɗan ɗana namiji jika na. To sai na faɗi na zan babu. Bayan na mutu sai jika na kai sai shi ya ga kakansa da kuɗi, kuma gidana yake ko shi ina hita da shi kasuwa, ina hita da shi kaza, ana kaza. Sai ya ga ko wawa zai dahe wasu kayayyaki, sai baba da sai ce kai tsaya mana, ya ba kana ce gadon kaka, ya gadon kakan kuwa ni a ɗa ne kai, bari in an sani mutu ko ga ina ga gane misali. To ko kuma abin da kaka, ina da ubana yana raye, sai kakata, kakana namiji shi kuma yana raye, duk dai kusan kamar ɗaya ne, sama kenan, na buga misali da ƙasa kenan wajen abin da aka yawa. To kakana yana raye, babana na raye, sai na faɗi na mutu, shi kenan sai kakana sai ya ɗauko riga zai dawo kayan gadi, Sai da ga ci to baba ba ka bani na sa baka shi ran ka za ka bani ce to ba to yana baka ai sai dai an so baka bari in mutu sai ka tattare da zai bashi duka an sa. Kaka bai gado tun ga uba. Yawa shi a ƙa'ida kullu mai yarisu bi wasita hajabatu tilkal wasita. Duk mai gado ta wata wasita ta wannan hanya ta hajjabe shi sai ya abin nan, sai dai a bashi wani abu shi kuma ya taimaka mai, ko kuma ya jira wannan ya mutu shi ma ya gada. To kaga sai aka ce daga cikin maza ko sai aka ce al-ibnu wa ibn al-ibni wa in asfala, ko da sun yi ƙasa duk dai akwai suna gado. Wal abdu, kaga sama an koma sama, wal jaddu, an gane, wa abul abbi ko da kaka da uba da kaka da sama can sama dai. Sai aka ce nawa kenan sun ko hada wabul akhi da dan dan uwa, dan dan uwa sai zan kai ba ka da ɗa, amma ka zan babu ka dan dan uwan ka kila ka ɗauko shi yana tare da kai, da baba ne ya rasu sai ka ɗauko shi ka kawo wajenka, kai ba ka da naka yaya sai dai ɗan ɗan uwan ga. To sai ga kuma mutuwa ta zo ta same ka, ɗan ɗan uwan ga yana gado ko bai gado? Yana gado. An gane? Babu uba, babu kaza, babu kaza, wanda shi akwai yana gado. To shi ne sai ce a ibn al-akhi ko wanga yana gado, sai ke cewa wa in ala ɓangaren kakanni kenan, ɓangaren uwaye, al-abu wal jaddu ko abul abbi kenan ko uban uba, wa in ala koda su sama, sai aka ce to wal akhu nawa kenan? Sawa'un kana li abin aw ummin aw li abin aw li ummin, shi dan uwa dai. Sannan ne ibn al akh lil abi, dan dan uwa ɓangaren uba zalla can ko uwa shaqiqi kenan ake so a ce maka ibn abin ga shaqiqi, nan kuma li abi wanda uba an kada, an gane? Haka nan wal ummi wanda aka hada uba da uwa, aw lil abi wa in safala, ko da sun yi ƙasa, wala ammu ƙanan ubanka, wal ammu lil abi, wato da ɗan baffanka ɓangaren uba wanda yake baffanka ne amma uba sun ka haɗa da mahaifinka, uba sun ka haɗa da mahaifinka, baffa kenan ko abin ga al'ammu lil abi wal ummi, wato ammu shaqiqi kenan, an gane, wanda aka haɗa uwa da uba. Walil abdi wa abna'uhuma, hakanan da ɗiyan li'abbi kuma da ‘'ya'yansu duk suna gado, wa in safalu, ko da sun yi ƙasa. Wa zauju, da miji, wa maulan al'itaq, da wanda kuma shi ya ‘yanta. Waɗanda su ne guda 10, in ka bi su a hankali ta ce za ka same su ne guda 10. Wa minan nisa'i albintu, akwai mace ɗiya, ɗiyarka ta tsatsonka, wa bintul ibni, da ɗiyar ɗa. Sai ba ka da ɗiya amma ɗanka ya mutu ya bar ɗiya tai, kai kuma sai ka mutu, za ta wuce gado, an gane? Bintul ibni wa in safalat, ko da sun yi ƙasa. Wal ummu wal jaddatu, an gane, ummul ummi wa ummul abbi, ummu mahaifiyarka ko kuma jaddatu kaka ta uwa ko ta uba, waɗanda duk suna gado. Wal uktu, haka nan ƴar uwa tana gado, sawa'un kanat li abin wa ummin, shaqiqa ce ko kuma li abin aw li ummin, ko kuma ɓangaren uwa kun kada ko ɓangaren uba. Wal zawjatu, da mata, wa maulatu al da kuma wadda take wadda ta yanta bawa ko baiwa. Ba taƙaice bari mu dakata a nan saboda abu yana da tsayi kuma yana buƙata riƙewa. Waɗanda dai a taƙaice su ne masu gado. Kuma an ka ce gado da farali, kun ji abin da an gado da farali. Gado da farali shi ne wanda Allah ya yanka cikin Qur'ani ya faɗi. Lokaci ya abin nan? To kenan mu kwana nan, sai kuma gobe kuma sai mu shiga abin da ya shafi gadon, sauran bayanai. Gobe ne ma bayani yake sosai. Allah ta'ala abin da muka faɗi daidai ka ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ka gafarta mana.
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. Ya Allah, wannan bayin Allah sun zo sauraron tafsiri, sun zo sauraron littafin ka ya Allah. Allah, suna da buƙatu gurinka. Allah, ga mu cikin Ramadana bayan la'asar, Allah tabaraka wa ta'ala ka karɓa addu'o'in mu, kowa ka biya mai buƙata ta ya Allah. Allah, kai gwani ne, Allah ka biya mu kowa bukatarsa ta alkhairi. Allah, abin da ba alkhairi ba ka canza shi kamar shi alkhairi, ka biya mana bukatun mu na alkhairi ya rabbal alamin. Yan kasuwa daga cikin su Allah ka sa albarka wa jarin su, ka haƙa jarin su. Allah tabaraka wa ta'ala ka sa mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah tabaraka wa ta'ala ka riƙe musu kujerun su, ka ɗaga darajar kujerun su. Allah ka ba su albarka na wannan ayyuka da suke yi, ka sa albarka cikin albashin su da sauran abin da suke samu na halal na aikin gwamnati. Retirees, Allah tabaraka wa ta'ala ka buɗe musu sabon shafi na rayuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ka buɗe musu ƙofofin arziki su samu abin da ba su samu ba a lokacin da suka yi aikin gwamnati. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka wanda ba su da lafiya na jama'a musulmi a gidaje ko asibitoci, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara musu, wanda suka riga mu lahira Allah ka gafarta musu. Matasa da manoma da makiyaya da duk dabarar da ake ana cin abinci, Allah ka samu wannan dabarun albarka, Allah ka samu su albarka. Matasa masu neman aiki, Allah ka ba su aikin yi. Ya Allah, wanda ka ba su aiki ka sa mai albarka. Ya Allah, masu son su yi aure, Allah ka hore musu, ka wasa'a musu, ka yalwata musu. Allah ka ba su abin aure, ka ba su mata salihan bayi Allah, sannan ka ba su 'ya'ya nagari. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka Allah tabaraka wa ta'ala ka sa ma 'ya'yanmu albarka, wanda ka ba su, ka ba su masu albarka. Ya Allah, ka raya mu a musulmi, ka kashe mu a masu imani, ka tayar da mu ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyama. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka wanda a hannun azzalumai 'yan bandits, Allah tabaraka wa ta'ala ka dawo da su cikin iyalansu, ka kuɓuto da su ya rabbal alamin, ka kuɓuto da su lami lafiya ya Allah. Ya Allah, muna tunasawa, bayin Allah, muna tunasawa zuwa gare ku cewa mata Abdullahi ɗazu ta kira ni take cewa suna nan dai suna ba su tsoro, suna ce musu zuwa gobe in ba su kawo komai ba za su kashe shi. Saboda haka don Allah a taimaka musu da abin da za su abin ga, kuma har yanzu an kasa samun wani abu ƙasa wanda za a aika. So Allah tabaraka wa ta'ala ya hore abin da za a taimaka ma wannan mata. Sannan muna addu'a, mu ƙara addu'a. Rayuwa da mutuwa hannun Allah suke. Allah kai ya ba su dama akan kashe shi. Muna roƙon Allah, ba shi kaɗai ba, duk wanda yake hannunsu suke tsorata mutane cewa za su kashe, kar Allah ya ba su ikon kashe su. Allah ya fi mana ƙarfin su. Ya Allah, mun bakka da biyar bashin zaluncin da suka yi mana. Allah, mun bakka da su, da su da masu taimaka musu na cikin gari da na daji. Allah tabaraka wa ta'ala, mun bakka da biyar bashin nan, ka bi mana bashi, ka muna baƙar biyar, baƙin biyar bashi akan su ya Allah. Allah, innaka qawiyyun aziz. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.